Aibobi na bara da haɗurra na bara, aibobin barace-barace da illolin barace-barace da haɗarurrukan barace-barace da kuma sharrin roƙo da aibobin roƙo. Roƙo aibi ne, bara aibi ne. Allah ya cece mu. Gashi mafi yawan masu baran mu ne. Kai ka ce ba wata ƙabila a ƙasar nan mai bara in ba mu ba. Kowa ya adana kayansa, amma mu namu a watse, sai bara suke yi. Kowa ya adana kayansa. Ibo ya adana nashi, Bayarbe ya adana nashi, amma kai Bahaushe ka bar naka. Allah ya sauwaƙe. Ku ji tsoron Allah, ya ku musulmi, ku dogara gare shi, ku sani fa shi ne mai azurtawa, kuma shi ma'abocin ƙarfi ne, ƙarfin kuma wadda ba mai iya rinjayansa. Allah ka agaza mana. Ku nisanci bara, domin bara yana kashe zuciya, yana matar da zuciya, ya kashe zuciya gaba ɗaya, zuciya ta mutu, ba ta iya hasala komai, balle ta amfani kanta, balle waninta. Bara yana gusar da mutunci, yana gabar da ƙasƙanci da wulakanci. Bara aibi ne a addini. Bara na haifar da wata al'umma mai rauni, ƙasƙantacciyar al'umma wacce ba ta iya tsayuwa a kan ƙafafuwanta, balle ta dogara da kanta har abada, har abada. Ku duba ya ku ‘yan uwa musulmi, mutum ne uba zai tashi a bara, yana baran nan har ƙarshen rayuwarsa bara. Idan ya mutu, ɗansa sai ya gaji baran daga gare shi, shi ma ya kama baran, ya ta bara, ya ta bara har mutuwa. Jikansa ya gaje shi, ya gaji baran a wurin baban da kakan, shi ma ya ta bara muddin rai. Subhanallah, wannan al'umma ko wannan al'umma da ta zama haka ta mutu murus. To ya kai shugaban mabarata, ya kai sarkin mabarata, ga wasu tambayoyi nan zan maka, ina jiran ka amsa man. Shin ina tambayanka, me yasa Allah ya halicce ka? Don bara? To an samun wannan amsar. Idan dan bara ne kawai Allah ya halicce ka, to baka fahimci abin da Allah ke nufi da halittanka ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tambaya ta biyu, shin kai sarkin mabarata, shin ko ka san 'ya'yan nan naka da ka haifa, da kake ɗaukan su 'yan jagora kuke yawon bara, suna da haƙoƙi a kanka? Ka san haka? Suna da haƙƙin ka koyar da su addini, suna da haƙƙin ka koyar da su karatu, suna da haƙƙin ka koyar da su tarbiyya. To ya za ka yi da wannan haƙƙin nasu gobe kiyama? Shin ka yarda wayannan 'ya'ya naka su rayu a jahilci, suna jahilai? Jahilci a addini da jahilci a rayuwa, ba ilimin addini balle ilimin rayuwa. Ka yarda da wannan? Ashe wannan ba kisa ne kai musu ba, ka kashe ƙwaƙwalwansu, ka kashe bajinta da Allah ya musu, da baiwar da Allah ya musu, duk ka kashe su a bara. Ashe wannan ba tawaya ne a rayuwarsu ba? To yanzu ina tambayanka, menene aƙibarsu, menene ƙarshensu a rayuwar duniya da lahira? Allah ya cece mu. So da yawa wannan abin yakan kai fa akan yi fasadi a lalata da 'yan jagoran mai bara, bai ma san an yi ba. Tunda masu baran nan kashi-kashi ne, akwai makafi, akwai kutare, akwai guragu, akwai masu shan inna da sauransu. 'Yan jagoran makaho wata za a ganta kyakkyawa, sai a yi dabara in lalata ta zo, Allah ya tsare, kada Allah ya kawon. Amma so kam da yawa an yi a yi lalata da ita, ta tsaunar da baban nata, Ta je ta yi masa ƙarya, ta je a gama lalata da ita, sannan ta ce, "Baba, zo mu je." Bai san abin da aka yi ba tun da baya gani. Ashe wannan ba illa ba? Ashe wannan ba aibi ba? Ashe wannan ba cuta ba? Ashe wannan ba kashe rayuwa ba? Ashe wannan ba lalacewa da kaskanci ba? To Allah ya cece mu, Allah ya tsamar da mu. Babu shakka bara aibi ne a addinin Musulunci. Ba ku gani ba, ya ku mutane, wasu mabaratan zaga suna ta zagayawa, ba su masallaci ranar Juma'a, suna bara, "A ba mu don Allah, a ba mu don Allah, a ba mu don Allah." Sannan ba su coci ranar Lahadi, su je coci ranar Juma'a su yi bara, "A ba mu don Allah." Ranar Lahadi su je masallaci su yi bara ranar Juma'a, "A ba mu don Allah." Su je coci ranar Lahadi, "A ba mu don Jesus." Sai ka ji ana, "Oga, a ba mu don Jesus. Oga, a ba mu don Jesus. Madam, Allah ya tsare ki, a ba mu don Jesus. Jesus, Jesus, a ba mu don Jesus." Wannan ba ƙasƙanci ba? Ku yi ta yawo tsakanin masallatai da coci-coci. To ku sani cewa wannan baran da kuke yi a coci, "A ba ku don Jesus," wannan iyakar ƙurewan ƙasƙanci da rauni da wulakanci kenan. Kuma iyakan gayar ɓata kenan da jahilci, a ce musulmi, musulmi mabaraci ya ƙasƙantar da kansa a wajen wadda yake da'awan Allah uku ne, wadda yake da'awan Allah na da ɗa, saboda wani samun abin duniya kawai. Wannan shirka ne ƙarara, shirka ne a fili ƙarara. Duk wanda ya haka ya yi shirka. Me yasa? Je ka Alƙur'ani ka karanta. Su da suke faɗin Allah uku ne, shirka ne. Je ka karanta Suratu Maryam, sura ta 19, aya ta 90 zuwa 93. Ka je ka karanta, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, sammai gaba ɗaya ta kusa ta tsatsage, ta rugurguje, ƙasa ta kusa ta daddare, duwatsu sun kusa su wargaje, su girgiza, su daddare, su farfashe, su rugurguje, su wawwatse, su zama toka kawai don an kira, an danganta ɗa ga Allah. An da'u lirrahmani walada. Cewa Allah yana da ɗa kawai, wannan nauyin maganar ya sa sama za ta tsatsage, ƙasa ta ruguje, duwatsu su farfashe, saboda girman abin ya yi nauyi a jingina wa Allah ɗa. To kai musulmi mai wannan addini tsarkakakke, a ce kuma kai ne za a ƙasƙantar da kanka a wajen wanda yake da'awan Allah na da ɗa ko Allah uku ne. Ka je ga Alƙur'ani, ka je ka karanta. Ka sake duba Alƙur'ani mai girma, Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 73. Ka je ka karanta, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, haƙiƙa masu cewa Allah uku ne, to wa'annan sun kafirta, in ji Allah. Allah ya ba su amsa, ya ce, wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Babu wani Allah sai face guda ɗaya, Allah ɗaya. Allah is one and only. He has no wife. He has no son. He has no daughter. He has no brother. He has no sister. He is one and only. To ka je wajen waɗannan kana bara, kana cewa su baka dan Jesus. Faɗin wannan ka yadda da aƙida kuma ka zama su. Wani mutum ya bani labarin wata mata mai bara, ta tafi coci tana bara, sai wani mutum a cocin sai ya ce, "To, zan baki sadaka, amma ba zan baki sadaka ba sai kin yi rawa." Ita kuma sai ta kama rawa kawai. Da ta gama sai ya kawo ya bata, kamar yadda ya mata alkawari. Yanzu wannan ba iyakan ƙasƙanci kenan ba? Ai iyakan wulakanci ya tabbata ga musulmi. Ya iyakan kai gumma ka mutu kai, gumma ka mutu, gumma gawanka. Wani mabaracin kuma a kudancin Najeriya, shi ma sai ya je mashaya. Ka san ba inda ba su zuwa, suna zuwa coci, Suna zuwa wajen mashayan shan giya, inda ba ke shan giya, ka duba gani. Ya je mashaya yana bara, sai ya sami mutane mashaya giya guda uku akan tebur suna shan giyansu. Sai ya je bayan su yana ta bara, yana ta bara, yana ta bara, yana ta bara. Sai ɗaya ya juya ya ce, "Kawo kwananka." Sai ya kawo kwanan shi, sai ya zuba masa giya sadaka. Giya sadaka! To me kai shi? Ba neman sadaka ba? To ga sadaka nan, je ka sha, je ka sha. Akwai wulakancin da ya wuce haka? Me laifin wannan mutum da ya haka? Me laifinsa? Ba shi da laifi wallahi. Ban ji haushinsa ba, ban ji haushin wancan mata ba. Haushin ɗan uwa na musulmi da yake bara ya je wa'innan wurare nike ji, a matsayin shi na musulmi. Addinin izza, addinin ɗaukaka, addinin daraja, addinin mutunci, addinin tsira. Amma mutum ya ƙasƙantar da addini, ya ƙasƙantar da kansa saboda abin duniya. Iyakan wulakanci ya tabbata akan wannan. Ka jawo ma kanka kaskanci, ka jawo ma addininka. To ya ku yan uwa musulmi, ina rantse muku da ubangijin ɗakin Ka'aba. Kun ga addinin na musulunci addini ne mai daraja, addini ne na izza da ɗaukaka, baya ɗaukan ƙasƙanci, kuma zai wanzu, zai tabbata, yana nan yana a ɗaukaken shi har ƙarshen duniya. Ba dai shi ya sami ƙasƙanci ba, sai dai kai musulmi ka sami ƙasƙanci, amma ba addinin ba. Ya ku yan uwa, ko kun san cewa mabaratan nan sukan yi aron 'ya'ya ƙanana, aro? Wance ba na aron ɗanki, ke ma ba na aron yanki, ke ma ba na aron ɗanki, ko ma ba, sai su tara yara aro, su zo da su bara. Don aka kalle su da yara da yawa, sai a tausaya musu, a ba su sadaka da yawa. Ko kun san wasu daga cikin mabaratan nan sukan yi hayan yara, su yi hayan 'yan biyu, su yi hayan ƙananan yara, tana goye da wannan, tana goye da wannan, tana riƙe da wannan, don mutane su gansu su tausaya musu? Ko kun san haka? To suna yi, suna yi. Su ɗauki hayan wasu awanni a wuni, ko kwana ɗaya, ko kwana biyu, ƙila ma har sati ɗaya, ƙila ma har wata. Jiya muna wajen, muna Bwari, mun je gidan gajiyayyu na Bwari, mun kai musu ziyara. Wata mata, idan ka ganta, wallahi mai ƙuruciya, ga ƙuruciyarta ga komai, amma da yara huɗu, biyu 'yan biyu, daga wata jiha ne na nan arewa, ba zan faɗa ba, da yaranta guda huɗu. Wallahi tausayi, wanda muka je da shi, wallahi sai da ya fashe da kuka, saboda akwai ɗaya daga cikin babban, ana ce da shi Aminu. Wallahi da ya zo aka kira ta, gata da 'ya'yan, shi Aminun babban ɗan kenan. Wallahi in ka dube shi, kayan da yake sanye da shi da yanayin da yake ciki ba kyau. Wallahi muna yana kallon mu, ya dubi sai ya fashe da kuka shi karan kansa. Mu ma daga ciki wannan shi ma sai ya fashe da kuka. Ke aka yi? Principal ya ce ki gaya musu, so nawa ana kawo ki nan, so nawa ana kama ki? Ta ce so shida, so shida daban-daban. An kira ubanta, an kira mijin, amma duk da haka bata daina bara ba. Me wannan? Ina wulakancin? Na ce to ke yanzu wayannan ya da kika haifa ba su da haƙƙi a kanki? Ba su da haƙƙi a kanki? Ta ce suna da su. Na ce to za su yafe baki? Ta ce ba za su yafe ba. Ta ce to ke wallahi ki san nayi. Tana nan, ko gobe in ba yau aka sallame ta ba, ka je principal zai nuna maka ita nan Bwari. Me wannan? Me wannan? To ya ku yan uwa, bara ba abin yi ba ne, ka nemi sana'a, ki nemi sana'a. Ya ku yan uwa, ku ji tsoron Allah. Ga wani haɗarin baran hawa yau, za ka je traffic light, za ga yara ƙanana da ɗan kwanan baransu suna bara. Traffic light da an tsaya kafin Danja ya bayar a wuce, za su zo sun dunga maka, suna maka haka. Su yi wa musulmi, su yi wa kirista, su yi abin nan, wani ya dube su ya tsaki, ya haka, ya kalle su, ya watsar. Allah kaɗai ya sa abin da yake ce musu. Kuma 'ya'yanmu ne daga jihohinmu na arewa. Sun fito daga ina? Daga can. Me ya kawo su? Sun fito neman karatu a makarantar allo. Dole a yi doka, dole a yi doka, kar wani yaro a fidda shi zuwa wata jiha don neman karatun allo. Ba inda babu makarantar allo, babu, ba garin da ba makarantar allo. Kuma in za ka kai yaronka, dole ne ka kai shi da bil kuɗin maganinsa in yi ciwo, abin da zai ci, ba bara. Dole. In ba ka ɗauki yaronka ka je ka kashe shi, ka haɗu da Allah. Dole. Domin a nan traffic light ɗin da tashan mota da gidajen mai, nan ne za a gansu jibge. Kana tsayawa suna tasowa, kana tsayawa kai bom da ake sawa a hanya, in mota ta zo a hankali, kana yin slow za a gansu zo. Me suke koyo? A nan za su koyi munanan abubuwa. A nan za su koyi wani wayewa, domin kansu ya waye yanzu, ya waye da abubuwa. Za su iya koyan sata, fashi, zina, shan wiwi, shan giya da sauran dukkan nau'o'in ta'addanci za su iya koyo a nan wurin. Sannan abu ne mai sauƙi a saye su, a sa su duk hanyar da ake so. Abu ne mai sauƙi, ga su nan, ko yau ka fita ko yanzu ka fita za ka same su. To duk wannan kaskanci yana dawowa kanwa? Kanmu. To wa'annan 'ya'ya idan ba a ɗauki mataki ba a kansu, to su ne za su zama bala'i ga al'umma. Yanzu ka lura, 'yan bola suna sallah, suna komai, amma wasu daga nan ne suke zama 'yan bola. Bola sana'a ne? Bola ba sana'a ba. Bola ba sana'a ba. A canja sana'a, ko biya wata ƙasar ya fi. A nan za su koyi wayewa da zai ruguza su, ya ruguza rayuwarsu, ya kashe musu ƙwaƙwalwa, ya kashe musu basira. Allah ya tsare mu. Dalilan bara suna da yawa. Daga ciki akwai talauci. Na biyu, wato jahilcin addini, su kansu ma ba san me yasa suke baran ba. Na uku, raunin imani. Na huɗu, ƙarancin ƙana'a, wadatar zuci. Imanin mabaraci ga Allah mai rauni, yaƙininsa mai rauni, tawakkalinsa ga Allah mai rauni. Na biyar, mutuwar zuciya. Idan zuciyar mabaraci ta mutu, ba zai iya hasala komai ba, sai ya zauna kawai ya kafa hujja da 'yan na ƙasa ƙanƙani. Wani kawai ya ce ta ɗan kwandare haka ba, shikenan. Wani ma lafiyan sai wasu ɗaura bandeji, shi mabaraci ne. Da an kama shi aka yi haka garas, mabaraci. Kaga ga ƙarya, ga fatan banza, kai makanka fatan ciwo. Kowa na neman lafiya, ka gana makanka fatan ciwo. Nan wani ya zo ya ce mana shi mabaraci ne, ya haɗari, bai da lafiya, gashi an ɗaura mashi bandeji a nan nan nan. Na za aka fita da shi nan, na fita da shi waje, na dubi bandejin, na yi shakka, na yi haka, na ce kai. Sai ce to ai muna da likita, a kira man shi. Ya bar ledarsa a can wurin, sai ya fara shan jinin jikinsa. Sai na ce a kira, da aka zo ce ku tsaya nan. Na ce to bari mu kwance mu ga ciwon. Sai ya ga shan da ya ɗauko ledar sai nan kan lafiya lau. To me haka? Kai makanka fatan ciwo, fata nagari lamiri. To akan yan na ƙasa kankani kankanuwa, sai mutum ya logaye, ya rinka kafa hujja da shi cewa shi miskini ne, masaki ne, wadda wannan na ƙasar ba za ta hana shi aiki ba, ba za ta hana shi nema ba, ba za ta hana shi nema arziki ba, ba za ta hana shi sana'a ba. Mutane irinsa masu irin wannan na ƙasar a wasu ƙasashe masu kuɗi ne, billionaires ne, millionaire ne, billionaire ne a wasu ƙasashe masu irin wannan na ƙasar tasa. To saboda haka ka tashi kai abin nan. Manzo Allah sallallahu ya ce mutum ba zai taɓa buɗe ma Kansa ƙofar roƙo ba, sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci, ba ka taɓa yin arziki. Sannan nema da sana'a tafarkin annabawa ne. A cikin annabawa akwai tela, a cikin annabawa akwai kafinta, a cikin annabawa akwai makeri, a cikin annabawa akwai ga sunan dai, kowane da sa, akwai mai kiwon dabbobi, duk akwai su. Saboda haka ga sana'a nan, ka je ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya roƙi mutane dukiyarsu don ya ƙara yawa akan nashi, yana da shi, don wasu suna da shi, masu baran suna da shi, wasu abin da suka mallaka sun fi ka kai da zaka ba su. Wani yana da motocin haya, wani yana da dab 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 da Iveco Iveco da Mack Mack, duk yana da su. Wani yana da gidajen haya, wani yana da tsaba kuɗi, wani yana da kaza, wani yana da kaza, yana da kaza. Amma duk da haka bara, saboda addu'a ce ba za ta rabu da mutum ba. Ran da za ka yi arziki in dai bara ka dogara da shi, babu. To duk wanda ya ɗauko roƙo da bara, to zai tashi gobe kiyama ba shi da namun fuska. A gobe kiyama idan kun ga mutum ƙwarangwal, fuskarsa ƙwarangwal ba nama, mai roƙo ne da mai bara. Allah tsare mu. An yadda kai bara ko kai roƙo idan ka shiga abubuwa guda uku: kana da jari ya kare, ko gobara ta ci kayan, ta cinye maka kaya biyu, ko kuma kayi hammala, wani mutum ya ci bashi ya kasa biya, ka ce to na mai da bashin a kaina, kuma kashi kuma baka da shi, sai ka tambaya a baka, je ka warware wannan matsala. Daidai ne, don kana ci mashi mutunci. Hammala kenan, an yadda da wannan. To a ƙarshe ya 'yan uwa, dalilan bara guda biyar ne, kishiyoyinsu kuma su ne maganin bara. Abubuwa guda biyar yawanci ke sa a bara, to kishiyoyinsu su ne maganin bara. Na farko, rashin kulan 'yan uwan mabaraci. Uwaye 'yan uwansa ba su kula da 'yan uwansu ko 'ya'yansu. Da kowane mutum, kowane 'yan uwa, family, za su rungumi mai baransu su hana shi bara, to da ba za a yi baran ba. To amma kowa ya ja 'yan 'ya'yansa ya riƙe, ɗan uwansa da yake da wata naƙasa ya yi watsi da shi. To wannan shine matsala. Idan kana son kai a bara, rungumo, ku je ku duba 'yan uwanku, ka rungumo mabaraci, ku hana shi bara, abinci ku bashi, duk komi ku masa. In ba zai iya yin sana'a ba, in zai iya yin sana'a, ku nema masa sana'a ya yi, ya ce da kansa, shi ya fi. Ɗaya kenan. Na biyu, raunin yan uwantaka na musulunci. Idan da yan uwantaka na musulunci na da ƙarfi, ba za a yi bara ba. Mutane suna da zakka, wani in ya fi da zakkarsa duk ya wadaci danginsa, amma ya ƙi da zakkan, sai wayo yake mutane, sai ya fitar da 'yan miliyan 10 ya raba ma wannan 50,000, 20,000, 30,000. A ga mutane sun taru a gida, ce oi Alhaji, da duk garin ba mai fitar da zakkan, amma zakkan ainihi zai fitar da wajen miliyan biliyan 1.5 ne, amma ya cire miliyan 10 ya rarraba saboda mutane ba ko ba abu. To a rinka ba da zakka, shi ma hanya ce ta warware. Na uku, ƙarancin taimakekeniya tsakanin musulmi. Na huɗu, hukuma ta yi watsi da tarbiyyar 'ya'yanta. Ba ruwan hukuma da tarbiyyarka, ka je koma ya yi maka tarbiyya, kowane ɗan iska ma ya yi maka tarbiyya, ba ruwan hukuma. Da hukuma za ta gyara waɗannan gidaje, gidajen makafi, gidajen kutare, gidajen guragu, gidajen duk ta gyara, ta cika su da kayayyakin aiki. Duk mun lalle kaje mun gani, amma ba gyara, ba abinci mai yawa wadatacce. Sai dai wannan minista ɗin aka ce shine yanzu ya approval a takarda, amma ba su gani ba har yanzu, amma suna sauraro kuma suna mashi kyakkyawan zato. To amma za a ɗibi kuɗi a yi abubuwa marasa ma'ana, ga mai ma'ana. To a ƙarshe, na shida, na biyar ko na biyar na ƙarshe, jahilcin su mabaratan da addininsu ya hana bara. Allah ya cece mu, Allah ya shirya da mu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadaka al muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.